Da haka, barkanmu da wannan lokaci, da fatan muna lafiya. Da fatan kuma za ku danna mana subscribe a wannan channel ɗin tamu mai suna Hausa GTV domin samun ƙwarin gwiwar tura muku bidiyo da suka danganci al'amura na yau da gobe. Mun gode. An sallami Muhuyi Rimin Gado daga gidan yari. Dakataccen shugaban ƙungiyar yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano, Muhuyi Magaji Rimin Gado, ya shaƙi iskar 'yanci bayan da ya cika sharuɗan beli. Jaridar Daily Nigerian ta rawaito cewa tuni Rimin Gado ya isa gidan shi wajen iyalansa a jiya Asabar. Wata kotun majistare ƙarƙashin babban majistare Aminu Gabari ce ta ba da belin Rimin Gado bayan da aka gurfanar da shi karo na farko a ranar Juma'a. A tuna cewar a ranar Alhamis ne dai wasu 'yan sanda ɗauke da makamai suka cafke Rimin Gado a masaukin gwamnatin Sokoto yayin da ya je tantancewa akan takararsa ta gwamna. Ana tuhumar Rimin Gado ne da laifin ba da bayanan ƙarya, laifin da ya saɓa da sashi na 149 na kundin dokoki na jihar Kano na shekara ta 2019, wato 2019 kenan. Kar mu manta dai Rimin Gado an kore shi ne a cikin lokutan da suka gabata game da wannan zargi da ake masa a jihar Kano, a inda aka ta samun takun saƙa tsakaninsa da gwamnatin jihar Kano. An yi yunƙurin kama Rimin Gado tun a cikin garin Kano, amma Allah bai nufa ba a lokutan da suka gabata. Sai a wannan lokaci ne Allah ya sa dai aka kama shi kuma aka sake shi a cikin wannan wata da muke ciki. Masu sauraro, me ra'ayinku game da kama wannan bawan Allah? Wasu dai suna zargin cewar a garin tone-tonen da ya yi ne a gwamnatin jihar Kano na wasu kwangiloli da suka gabata ya sa aka kore shi daga ofis ɗinsa. Wasu kuma suna ganin cewar wannan laifin ne ya sa. Kuma dai menene, ku bayyana mana ra'ayinku a wannan kafa tamu ta Hausa GTV. Mun gode.